Wannan kuma ya yi comment yake cewa, "Malam, sai nake ganin kamar yadda ka ce ba a Kaduna, Katsina ko Jigawa su Ummi Shakira suke waɗannan abubuwan ba, su waɗancan 'yan state ɗin da ka ambata sai su ga kamar kana nufin in a garinsu ne babu laifi kenan, ko dai wani abu makamancin wannan." Ko shakka babu, ina godiya sosai Khalifa, wannan tunatarwa kai mai kyau kuma gyara ne mai kyau ƙwarai da gaske, domin ba abin da na nufata kenan ba, amma maganar tana iya ba da waccan ma'ana ɗin. Duk wanda ya saurari bayanin da na yi da kunnen basira zai ji cewa kira ne zuwa ga hukumomi da suke jihar Kano, wanda na ce a 'yan watannin baya ana ji idan wannan ya shiga gonarsa a 'yan TikTok sai ka ji an ce sun kama wannan, sun kama wancan, amma in ya shiga gonarsu. Amma duk masu shiga hurumin Ubangiji suna keta iyakokin Allah irin waɗannan yarinyar, su da ke Allah suke taɓawa, hukuma ba ta yi musu komai ba. To in ka lura, ishara nake so na yi zuwa ga abin da za su iya kafa hujja da shi in sun ce, tunda hukumomi ne na jihar Kano da su nake magana, kaga Jigawa, Katsina, Kaduna ba su da hurumi da ita. To sai nake so in nuna musu ga waɗansu wanda suke taɓa dokar Ubangiji kuma a garin nasu, ba a maƙotan ba, amma da ke ba su aka taɓa ba sun yi biris kamar bai san ane ba. Ka fahimci me nake nufi, ɗan uwa? Ina fatan kai ma wataƙila sai yanzu a ƙara fahimtar haƙiƙanin abin da saƙon yake nufi. To wannan shine isharar da nake yi zuwa gare ta, amma ba wai ina ai da a ce haka zan faɗi, ai ƙwaran misali da Enugu da Lagos, irin su Ibadan da sauransu, ko ba haka ba, sun fi kusa da inda zaka ce ana kuma balle ma na gani kai ma ka rubuta, Allah ya saka ma da alkhairi, a karo na biyu ne ma addu'a da kanka ka faɗa ka ce abubuwan da waɗannan yaran suke ko a Kiristiyaniti ɗin, a addinin su ba su yarda da shi ba. Saboda haka kenan hukuma za ta iya ladabtar da yaran nan ko a majistiri ba a shari'a court ba, domin a majistiri ɗin ma da ake amfani da baiwa kowane addini ‘yancinsa, in ma sun ce su ba musulmi ba ne, to su faɗi addinin da suke. A addinin da suke ɗin ba za su iya cewa shi ya ba su dama su yi haka ba. To kaga kenan abin ma ko ma a wace jiha suke yi, hukuma ta iya kama su ta tsitsiye su ta hukunta su. Amma ba daidai ba ne a ce hukuma ba za ta yi magana ba akan duk abin da za a yi wa Ubangiji, kuma hukumar da take ƙasar musulmi kuma musulmai, sai dai in an zage su ko an taɓa su ko an musu habaici, duk inda kake sun iya sa tiraka a nemo ka, a je a kamo ka, ko a hotel ko a jami'a. Mun gani ana kamo yara a kai su bila a hukunta su, amma ban da hurumin Allah.